Nasara tushen nasara, nasara, nasara. So yake sarrafa ruhi mai maraba, kuma bai amsa umarni in yayi kafewa. So mai nasara ba kuɗi yake wa ba, wanda ke san ka in aka baka shine nasara. Nasara, nasara. Nasara.
I want you and I to have a very understanding matter here about your daughter Halima. I don't understand. Why are you trying to force her to marry someone she doesn't have feelings for? You're trying to engage her to someone who she doesn't even have single love for. Why can't you just allow her to marry the man of her dreams? As a mother, you have to support what your child really wants. Why are you trying to engage her to someone she doesn't have no interest for? You really need to think about it. Please, can you tell her?
Tana nufin a matsayinki na uwa, me yasa kike son kike tirsasa yarki akan sai ta aure wanda ba ta so? Kin ga tirsasa ta hakan zai iya janyowa kuma bayan ba ta da wani alamun soyayya tare da wancan da kike son ta aura.
Eh, haka ne wannan zance. Wannan abu ya yi kyau, na ji daɗin hakan. Dama idan kuna tare da mutum ana zaune zaman lafiya, kamata ya gaya maka gaskiya. Idan ka karkace to sai ya da kai hanya. Na ji daɗin wannan magana. Shi ne ba zaman taron. Eh, wallahi shine zaman taron. A nuna ya sosai ma, sosai ma, na fahimta sosai. A'a, wannan abu ya yi kyau. Ya kamata in saka muku da alkhairi saboda kyautata muku. A'a, wannan abu ya yi kyau. Madalla. A'a, shi ta gari ce. Masha Allah, tabarakar rahman. A'a. Dan malafar ubanki tsamana sai ana karanta miki yaren da kike ci. Ai ba kya jin yare na ko Hausa, wallahi ba kya jin yare na Hausa. Zan karanta miki irin kalan yaren da yake kike ji. Wai kin fi jin irin wannan magana ko? Wannan mutunci hannu zaki ajiye kina gaya min ƙarya da gaskiya. Ai menene luwe luwe menene kina ta gaya min zancen banza? Kina ki tsaya mana in jikin bai gaya miki ba. Sha sha sha, ki fito mana. Ba za ki fito ba? A ce rashin kuyan taki da ƙarya ne. Kike auren tsoho matsiyaci talaka, ni za ki zo ki wa iya yi? To ni ya taɓa zama ta wannan lalacewa ba. Mai arziki za ta aura wanda ya ce ta da kai ya ƙoshi, ni ma na ƙoshi an taimaka wasu. Zancen banza, zancen wofi. Ashe tsoro kike ji.
Ya naga kina ta kalle-kalle ne kamar tsohon da ta tashi a makanta.
Khadija kenan. Kuma dai kin san tatsuniyan gizo baya wuce ƙoƙi.
Ilu ko?
Ai dai kin riga da kin sani, to kuma me na tambaya?
Nasara tushen nasara, nasara, nasara.
Amma ƙawata, ba da ban kake ce na fiye kutsawa cikin al'amuran rayuwarki ba, da na baki wata shawara wacce nake ganin idan kin yi amfani da ita, in kin iya yaƙi da zuciyarki, za ki ɗauka kuma za ki yi amfani da ita.
Ina roƙon Allah ya sa baki kasance daga tsagin masu adawa da muradin raina ba.
Ko kusa ba haka bane, kawai dai na ɗauke ki ɗan uwa.
To ai ke matsalar ki jan magana. Kawai mu je gundarin abin da kike son faɗa.
Nasara, nasara. Nasara.
Gaskiya Khadija, kin bani mamaki da har ke ma kike gurguwar wannan tunanin. To ce miki aka yi shi Ilun a haka zai tabbata a matsayin ɗan garuwa? Ni ban taɓa ganin sana'ar Ilu da zai kai da har zai sa ni nisance shi ba. Saboda na yarda da talauci da arziki duk na Allah ne. Ni ma ban san yadda za a yi mu ci riban wannan soyayyan ba, amma duk daren daɗewa ina sa a raina wata rana zan auri Ilu.
Amin, ni kuma ina miki fatan alheri da fatan samun nasara a soyayya.
Insha Allah kuma za mu kasance abun alfahari ga wanda ba sa son su gan mu tare, ba sa son mu za su ko gan mu insha Allah.
Malama, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Gaskiya Allah ya halitta nan. Samun mace irin ki a cikin duniyar nan ka ai sai an bincika.
Wai malam, da wa kake magana?
Yo malama, duk zancen da nake zuba miki baki san da ke nike yi ba.
A'a, ta ya za a yi na san da ni kake bayan baka ce min da ni kake ba, ta ya zan san da ni kake?
Allah sarki malama, sunan ki wa?
Sunanka.
Ai ko kina da suna mai daɗi.
Okay.
Minti ɗaya ina zuwa. Salamu alaikum. Eh, na ƙaraso wurin, gani ma cikin Napep. Ok, a na ganka, na ganka. To yayi, babu matsala.
Nasara tushen nasara, nasara, nasara. So yake sarrafin ruhi mai maraba, kuma bai amsa umarni in yayi kafewa. So mai nasara ba kuɗi yake wa ba, wanda ke san ka in aka baka shine nasara. Nasara, nasara.
Malam, ai wannan ni ka ban ma tsoro. Ya kai baka saba shigowa gida ba sallama ba, yau kuma na ganka kamar.
Kina da ke kalmta karatu ke kwamo? Na ce na shigo ba sallama. Gidanki ne ko gidana?
Gidanka ne.
Ina take? Ina Umu?
Tana ɗaki.
Kira ta.
Fatima! Fatima!
Na'am.
Yau ba mu san abin da aka zo da shi ba.
Gani baba.
A hanya da na ganki da ke da wa na ganki a hanya? Da na ce kada in ganki da wanda ke da wa na ganki.
Baba Ilu ne.
A'a, malam, me zan gani haka? Me zan gani haka?
Zan kira ma mutum. A da ke zaɓu ni za ki da ka? Ko ba zauna. Ko ke zo? Za ki zauna ko? Sai na kwana mai mari. Kunyan banza. In ƙara ganin ki wallahi, wallahi sai na shaƙe wuyanki. Mara kunya. Allah ta ciya mutum da banza. Da ni kike magana. Bayan ki. Oho.
Ila ana wai Ilu, wai ya batun Fatima ne?
Tana nan abokina. Ɗazu na haɗu da ita, duk da dai ta gamu da babanta a gurguje, amma gaisa ta gaba. Ka san mutumin nan gaba ɗaya baya supporter ɗin soyayyar mu. Ka san dattijan nan kamar ya hura wuta ya jefa ni a ciki saboda tsabullar tsana. Talauci na siya wa kaina ne abokina. Arzikin ana siyan sa a kasuwa ne ba a ga na je na siyo ba. Ni ma idan san samu ne na zarce Dangote a dukiya. Sai ga ni yanda Allah ya yi ni. Sai ya ce ba zan rayu ba, ko sata yake so in je in yi.
To ai kai ma ka san kiyayyar taku ba za ta rasa nasaba da talauci ba. Ai bari ka ji Ilu, a wannan rayuwar iyaye maza su kan mai da 'ya'yansu mata kamar wasu kadarori. Kai da yanzu ko tsaye 50,000 baka da ita a ƙasa.
Kuma ba Allah ne yake arziki ga wanda ya so ba, idan ya so a gobe ma sai na koma miloniya.
Ilu, kai ma ka sani. Amma ka san su mutane burin su kawai ka zama mai arziki ko ta halin kaka kawai ka samu kuɗi. Ai mafi sauƙi shine kawai ka rabar masa da 'yarsa saboda gudun tozarci. Kar ka zo wata kana cikin mutane ya tozarta ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya Fatima. Wato, hakika Allah ya kyau a fuskan nan. Ko in ce Allah ya kyau a wajen nan. Wato Fatima, da kin san irin kyan da kike da shi, da ina mai tabbatar miki ba za ki riƙa fitowa hakan nan ba tare da niƙab ba, kina fitowa maza kawai suna ganin ki. Kuma kai cona, hakika na yi matuƙar baƙin ciki da lalacewar motata, musamman a daidai lokacin da na fi buƙatar ta. Fatima, ki dan tsaya ki saurare ni dan Allah. Ki tsaya dan Allah ki saurare ni Fatima. Ba damuwa. Hakika haka dama mafarin so yake. Mu je zuwa.
Nasara tushen nasara.
Ah, hai, Ilu, Ilu. Wato tun ɗazu nake gaya maka cewar ka zo za mu yi magana da kai, shine ka saci, ka ji shiru gida ana ruwa, shine za ka fita ko? Kana santa kamar tsohon ɓarawo.
Kura ta ce ta faci baba, nake so zan kai ta gun mai faci.
Saboda kwastomomi da suke kira na.
Ai duk wani mai facin arziki in dai ana ruwan nan bai isa ya fito ba. Ka kiyaye ni, ka fita daga idona. Ni za ka rena wayo? Ka koma na ce maka, idan an ɗauke ruwa za mu yi magana.
Baba, ina da kwastomomi da suke kira na.
Koma na ce maka, ko ba ka ji?
Nasara. Nasara. Nasara.
Abin da ya sa na tara ku, baƙin cikin abin da Musa ya yi. Ya zo ba so ɗaya ba so biyu ba. Ya zo yana min kashedi cewar lalle lalle ka rabu da yarsa. To don haka ka ji in gaya maka, ka kiyayi yarsa. Ka san cewar fa ni ba haƙuri ne da ni ba. Na ɗaga masa ƙafa ne kawai saboda ni kawai ba na buƙatar a ga muna yawan sa'insa ga kuma soyayya a tsakaninku da yarsa. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
To, ko ni kin ma zauna kin yi shiru ba za ki ce wani abu ba?
Ka yi haƙuri mai gida, ka yi haƙuri.
Iri-iri fa bawan Allah nan fa ya zo har ƙofar gidan nan fa yana ci min mutunci. To bari ka ji in gaya maka. Wallahi tallahi akuyarka take yara mata. Idan ka kuma zuwa gurin yarsa ya zo ya ƙare min wani abu, to wallahi tallahi ina jin sai ka bi gidan nan. Ina magana kana zazzaro min ido kamar bera a buta.
A'a baba, wallahi tallahi rayuwata ce. Ni ba zan iya rayuwa babu yarinyar nan ba.
Kwal ubanka. Kanwar gyatumarka ce da zaka ce min ba za ka iya rayuwa ba ita ba? Ha? Ki ji min wani zancen banza zancen wofi. To bari in gaya maka, wallahi tallahi wannan yarinyar dai ka je ka nemi wata daban amma ba ita ba. Muddin ka ce min ita za ka aura, to wallahi tallahi duniya ta fi bagaruwa jima. Ka ji na gaya maka.
A'a baba, wallahi ina son ta tana sona, ba da wasa nake ba. Shi ma a hankali zai gane gaskiya.
Kaga wannan zancen banza ne kake yi. Ita rayuwar nan fa da kake gani, iyaye ba kasafai suke ba wa 'ya'yansu dama su auri wanda suke so ba. Baka da ko sisi, kana tura kurar ruwa, ta ya za ya baka aurenta? Shi a tunaninsa kenan. Ka haƙura ka je, kowace ƙwarya akwai abokiyar birmanta. Don haka ka haƙura da wannan yarinyar, na gaya maka. In kuma ka ƙi ji, to ba ka ƙi gani ba. In kuma ka gani ba ka ga da kyau ba. Na gaya maka.
In yayi kafewa so mai nasara ba kuɗi yake wa ba, wanda ke san ka in aka baka shine nasara.
Wannan wani irin hauka ne haka? Mutumin nan ya zo ya yi min kashedi, ya yi min kashedi. Kai kuma na gaya maka. San ɗafa ya tafi yana ke kina ina bacci ma kike yanzu ina jin lokacin ba.
To ya za a yi mai gida? Yaran zamani ne, ba yadda za a yi, sai dai mu bi su da addu'a.
Allah ya shirya.
Amin.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Allah mai gidan na so za a yi min geji da wannan da waccan.
Oke, to shikenan ba matsala.
Hajiya Fatima. Wato na ji matuƙar daɗi da ganinki a daidai wannan lokacin. Kamar kin san a daidai wannan lokacin ina da buƙatar ganki.
Wai dan Allah in tambaye ka malam, kai wani irin mutum ne? Me yasa baka da zuciya ne? Na ce ba na son ka, ba na son ka, ka hakura man ka banni, dole ne? Ba na son ka, amma ka kasance baka da zuciya?
Okay. Na gode da wannan abin da kika yi. Kuma shikenan, bari in koma gurin mahaifin naki. Tunda dama shi ne ya bani damar in zo in same ki.
Nasara tushen nasara, nasara, nasara.
Ai ba alamar mutuwa a tattare da ita, wallahi ba na tunanin yanzu ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajjo, haka abin ya ta'azzara?
Za ki samu kuɗaɗe masu yawa.
Yanzu in ban da rashin mutunci daga ka lefe sai ki je ki ce a juya a baki akwatin ki saya.
Wai ke wannan allurar taku ba ta karewa ne? Na ji sauƙi, na warke, don haka ba wata allura ko ƙwaya in dinga haɗiye ƙwaya kamar wata zakara.
I'm talking, you're talking. Who is the master? Master. Can you just get out? Just go outside. Just wait for some minute. Greedy son.
Allah sarki, duk abin da ta kulla tsakaninki da Hajjo na sani.
Au, marar mutunci, mai bakin iya mai bakin magana kenan, wata magana ta yi ta banza a kaina kenan, ta bata ni.
Dakata, dakata, ina zaki? Na zo ne a gurin ƙawarki, kuma ina zaki tashi ki tafi ki bar ni a nan?
Magana gaskiya barista, ku yi haƙuri. Ba zan iya aikata wannan aikin. Kullum magana na akan ki ba, kullum a yadda kike jajircewa akan aikin.
Shawarar ki gaba ɗaya babu ta ɗauka, sai dai ki dira ni ta nan, ki karya ni ta can, ki susuta ta can. To akan me za a yi wannan ga wancan? Ai ba dole ba ne a bar shi.
Ina so ki sani, zancen rabon gadon gidanmu da kike ba ta shawara, to yanzu haka daga kotu nake.
Ce miki muka yi kuɗin marayu za mu ci? Babu ruwanki a wannan lamarin, kin gane ko?
Ni na riga na fi ƙarfin ki dan wutsiyar rakumi ta yi nesa da ƙasa. Sai dai gani sai hange. Na zama nakiyar kan kashi. Eh, maganin mai kwaɗayi. Ka bewa kan kabari bakin cikin mai taushe ba yanda za ki da ni.
Zallar mata, zallar mata.
Sanata ne yake magana, Sanata Dan Gwambo. Ashe ba mu da mutunci a garin nan ba mu sani ba. Har za mu nemi alfarma a ce wani ƙaramin ɗan sanda wai ni yake wasawa.
Lahi lazi in ka san musta mutuwa za kai. Kai wuta ce.
Taya suka fara kuma taya za su kare? Shin alhajin tana ɗaukar fansar abin da ya faru da ita ko kuma a'a takar takatan ɗaukar dana saninsa? Kurman Baki. Ɗaukar nauyin shirin Abdul Aziz Vice, wanda ya shirya shirin Sidi Master. Tsara labari Nasir Muhammad Baddo, wanda ya ba da umarni Rabil Baba Mr. R. Kurman Baki.
Duk inda kake sai na bibiye, wallahi ni zan zama ajalin.
Sai ku yi subscribing ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Abdul Dan Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Kurman Baki, mai ji shi ke buga lissafin.